Wa ya san gobe? Babi na 57. Bismillahirrahmanirrahim. Ita kam bata san tafiyar tasu su duka a can za su kwana ba, don haka da su take girkin. Tana yi tana mita cikin zuciyarta an kwashe mata 'yan aikin, don idan suna gida ba ta yin komai banda gyara bedroom ɗinta da part ɗin Abbansu, ta ba da umarni da yin gyara inda aka kuskure. Ta juya don ɗauko abarba cikin firiza za ta niƙa ta haɗa zoɓo, sai ta ga mutum tsaye a bakin ƙofa. Sanye yake da long sleeve T-shirt maroon colour wacce ta yi masa daidai jikinsa, sai trouser baƙi. Idanuwan shi tsaye da gilashin sannan, hannayensa duka harɗe a ƙirjinsa. Gaba ɗaya ya zuba mata mayatattun idanuwan shin nan masu shegen maganaɗisu. Ta yi masa kyau matuƙa da gaske. Ba zai iya tuna lokacin da ya zo ya same ta ba.
Ya same ta ba cikin ado da kwalliya. Haka ita ma ɗin a ɗan kallon sakannin da ta yi masa. Aliyu bai tsufa, koyaushe kamar ana sabunta shi. Idan ka gan shi tare da su Aslam sai ka yi tsammanin yayansu ne, ba wai mahaifi ba. Duk wani kyau, kwarjini da farin jini nashi suka yo ginshira, ga shi da shan ƙamshi, tamkar shi da su ɗin tagwaye ne, shi ne gambansu. Sai ta kawar da kanta tamkar ba yanzu suke ƙarewa juna kallo ba. Ta duƙa don ciro abin da ta zo ɗauka. Ya saki lafiyayyen murmushin nan nasa. Wato har yanzu Fadilan nan tashi ce dai, miskilar nan mai shan ƙamshi, jan aji da ɗauke kai. Yana jin shi ma ya kamata ya tuna mata Aliyun nan nata, Aliyu Salim Maitama, mai ƙarfin halin nan da yawan ƙaunarta. Kafin ta kai ga ciro abarbar ta ji caraf an riƙo hannunta. Da sauri ta ɗago gami da juyowa, sai dai tuni ya yi mata masauki cikin ƙirjinsa, ya sa hannayensa ya rufe ta. Kafin ta kai ga furta komai ya haɗe bakinsa cikin nata. Sai da ya zare mata lakka baki ɗaya, tuni tsayuwa ta gagare su, suka zube saman tiles ɗin kicin. Ganin yana ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa ya sa ta yi ƙarfin halin ture shi. "Abba, so kake mu yi abin kunya? Yara fa za su iya dawowa kowanne lokaci." "Eh, shi ya sa ai na kora su don kada su hana min cin amarci da matata. Ke da ki gansu sai after 3 days." Hararsa take, sai dai da ka kalli tsabar ƙwayar idanuwanta za ka gane cike hararar take da ƙauna da bege. Wanne amarci kuma? Mutumin da ke shirye-shiryen aurar da first born ɗin shi. "Haka kika ce? To za mu gani," ya ce da ita, gami da sungume ta da hannayen shi. Bai sauke ta a ko'ina ba sai a fadar shi. Kallon juna suke suna murmushi cike da shauƙi. Sake rungume ta yi cikin faffaɗan ƙirjinsa, yana raɗa mata, "Fushinki kashe ni yake yi hasken idaniyata. Zuciyata raguwa ce a kanki. Zan iya jure komai amma ban da lamuran da suka shafe ki. Na tuba rayuwata, ke ce gatana." Ita ma cikin salon raɗar take ce masa, "Idan na ɗauke ma wata tamkar ina hukunta kaina ne bisa ga haka bin ra'ayinka da nai. Mijina, kai ne duniyata gaba ɗaya. Na gode wa Allah da ka zamo uban 'ya'yana." Da sauri ya tare numfashinta. "Ni ya fi cancanta na godiya ga Allah da ya rufa min asiri, ya hana in yi asarar ki. Da haka ta faru Fadila na, da tuni na daɗe a kushewata." Sai jin ƙauri suka yi cikin kicin. Da sauri suka yi rige-rigen isa kicin ɗin. Shi ya yi nasarar kashe gas ɗin. Suka kalli tukunyar miyar da tuni ta ƙone, sannan suka kalli juna. Dariya suka yi a tare ya kama hannunta ya sa cikin nashi tafin hannun bayan ya ɗage girarsa. Kwanaki ukun nan na amarci ne, babu girki, babu aiki, babu hayaniya, babu yara, ba surutu. Just Fadila and Aliyu kawai za su more duniyarsu. Ita ma girar ta ɗaga. Ya yi kyau, ina son hakan. Duniyar Fadila da Aliyunta kenan ko? Ya gyaɗa kai, Eh my own. Riƙo hannunta ya yi suka jero tun daga kicin ɗin. Tafiya suke yi very slowly kamar ba za su isa bedroom ɗin ba. Kowanne jikinsa da zuciyarsa ta mutu da ƙwayar son ɗan uwanshi. Na yi miki alƙawarin kasancewa da ke har abada. Na maka alƙawarin zamowa kusa da kai duk rintsi duk wuya. Na miki alƙawarin ɓatawa zuciyarki da gangar jikinki. Na maka alƙawarin zamowa wata babbar duniya a gare ka.
Na miki alƙawarin dawwamar da ke cikin farin ciki har ƙarshen numfashinmu. Na miki alƙawarin, na miki alƙawarin. Haka Aliyu ya dinga jero mata har ta gaza faɗin komai. Kukan daɗi ya kubce mata. Ta samu Aliyu fiye da yacce take zato, hasashe ko tsammani. Tabbas babu wanda ya san gobe sai Allah. Tana tsaye tana hawaye ya zube a gabanta kan gwiwoyinsa. Ya lalubo ƙwayar idanuwanta ya sanya nashi ciki. Ya soma girgiza kai. "Mm baby, kar in ƙara ganin hawayenki, kin manta na yi miki alƙawarin ba za ki sake kuka ba fa har abada." Daidai lokacin da hawayen idanuwanta suka silmiyo, suna ƙoƙarin ɗiga a tiles, ya maza ya sa tafin hannun shi ya tare shi. Tas ya shanye hawayen kan fuskarta. "Nuri, kukan farin cikin samun ka a matsayin miji nake, irin mijin da ke wa mata tsada da wuyar samu a wannan lokacin, kamar yadda mata irin ki ke tsada a wannan lokaci ko ladabi, biyayya, tsafta, haƙuri, juriya da kawaici, kyau, zubi, diri, kullum kamar ana daɗa miki yarinta da wani." Da sauri ta rufe masa baki da tafin hannunta, cikin kunya tana ɓoye fuskarta cikin ƙirjinsa. "Kai dear, don Allah." "Eh, zance na haka yake wallahi ƙurrata aini." Bakinsu ya suɓuce a tare suka faɗi "Alhamdulillahillazi bi ni'imatihi tatimmus salihat." Sai suka haɗa ido kowannensu ya sakar wa ɗan uwansa amintaccen murmushi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Wa Ya San Gobe. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku yi share, ku yi like. Mun gode sosai.